Bismillahi Rahmanir Rahim. Rabi'atul Adawiyya kashi na 10. Auta, baki da lafiya ne kika kwanta haka kamar mai jin sanyi? Idanunta a kula ta amsa, "Lafiya lau Ummi, ina dai jin kasala ne." Ayya, ina ga shawara ce take damunki. Bari na dafa miki maganin da malam ya zo da shi ran nan. Ita dai ta shiru bata ce komai ba, kamar wadda bacci ya ɗauke. Ganin haka ya sa Ummi ta bar gurin fuskar ta cike da damuwa. A hanya ko Hamid ya dubi Haidar, ya ja tsaki mara sauti, sannan ya mai da hankalinsa kan titi. Zuwa can ya kuma duban Haidar ya taɓe baki. Sai Haidar ya buɗe idanunsa da suke limshe ya zuba Hamid na ɗan wasu daƙiƙu, sannan ya ce, "In ka sake kallo na sai na cire maka ido ɗaya." To sai ka fara cire naka sannan ka dawo ka cire nawa, tunda kai ma ɗin kallo na kake. Banza ya mishi sannan ya koma ya ƙara lafiya a cikin kujera. Haidar kenan, wallahi mamakin ka ya ishe ni yau sosai. Kamar na me fa? Ya tambaya cikin rashin kula. Na hauka cewa da zuciyarka ta yi akan Adawiya mana, ka koma wani mara aji. Kamar ba kai ne 'yan matan kwalisa suke faɗa akan ka ba, amma ka ƙi ka kula su. Sai yanzu a karan banza ka makance akan kwailawa da bata ma gama cika budurwa ba. Hamid ya kira sunansa cikin kaushin murya. Menene? Har ya buɗe baki zai magana sai kuma ya koma ya kwanta, sannan ya tura yatsunsa cikin sumarsa. Oh, ka ga waziri kafi mai abu iko. Kallon Hamidu ya cike da son jin ƙarin bayani akan maganar. Shi ko Hamidu ya ci gaba da tuƙinsa, ya maki kallon inda Haidar ɗin yake balle ya fahimci manufarsa. Shi kuma miskilancin ya hana shi ya tambaye shi. Haka ya ta maimaita kalma a ran shi har suka iso gida. Suna shigowa Hamidu ya nufi falon Hindu direct, shi kuma Haidar ya nufi ɓangaren su. Yana wanka zuciyar shi tana ta gargaɗin shi akan kada ya afka abin da zai tona mashi asirin da ke binne, wanda daga shi sai mahaliccinsa ne suka san shi. Wani sashin kuma yana gaya masa kasota har ya kai ku ga auren juna, ta nan zaka tabbatar da zarginka. A jiya zuciya ja mai ƙarfi yana faɗin, "Haƙiƙa ina son ki Rabi'atul Adawiya. Allah ya sa ki so ni da gaskiya kuma ki iya riƙe min sirrina." Yana fitowa ya tarar da Hamid ya barbaje a falo yana ta kwasar dambu. Ya iso da sauri ya ɗauke plate ɗin ya ruga da gudu. Nan fa suka so zagaye falon. Hamid yana cewa, "Yaya Ali, ka bani abinci na." Shi ko yana faɗan, "An ƙi a baka ɗin. Ba dai ka ce da ita ƙwaila ba? Ai yanzu sai dai ka je gurin balugun wa balugun ta dafa maka na manyan mata." Haka Hamid yana ji yana gani Haidar ya cinye dambun na ya hana shi. Cikin ɓacin rai ya ce, "Zan baka mamaki, don sai na kawo da za ta sa ka dalalar da yawu don kyau, cika, diri, sura da kuma komai irin na isassun mata." Eh, na jire na mamajo. Maza ka je garin neman ƙiba ka samo rama. Ina ruwanka to, ko ma me zan samo ina ruwanka? Ba ruwana, ni ka ga ma tafiya ta in duba tsohuwa Hajja. Ya faɗa yana ficewa ɗauke da empty plate ɗin dambun. A fusace Amir ya fito zuwa ɓangaren Hindu ko zai samu wani dambun, saboda ya mishi daɗi sosai. A cikin bacci ta ji ana ja mata baki, tana buɗe idonta sai ta ga Annur wanda yake ta ɓangala mata dariya. Ta ɗauke shi cike da murna tana faɗin, "My handsome, ina Mimi?" Iyalan Ummi ɗaki. Sai ta yi dariya ta ja kumatun shi ta ce, "Kai abina, wai sai yaushe zaka iya magana ne, gashi har ka cika shekara 2." Cikin shirman yarinta ya amsa, "Yau an ta'adda." Nan ma dariya ta kuma yi, ta miƙe saɓa da shi ta sauko ƙasa. A da Salma na ga kin ƙara haske kamar tasa, aniyarki a da wuya, baki da kunya ko? Tana dariya ta ce, "Ni kam ke da kunya, tunda ko kallon maza bana iya ɗaga idona in yi. Sai dai su ta kallo na kamar sun samu TV." O a da wuya, ko dai kin fara soyayya ne? Oya, zo nan ki bani labari. Ta faɗa tana karkaɗe kunnenta. Cikin kunya Adawiya ta juya mata baya ta ce, "Ni kan Allah ya tsare na faɗawa wahala." Salma ta kwashe da dariya tana faɗin, "Aiko kin kusa faɗawa. Kuma haka za ta miki kamun kazar kuku yarinya. Tab, bakin ki ya sari kafar mijin ke daina zuwa yawon kallon bal." Amin mai Adawiya, wallahi kin san ko abin yana bani haushi sosai. Ya zauna wai ya kallo a gida sai ya ki, idan na fiye korafi kuma wai sai ya ce min a cikin abokai ya fi daɗi, wai ana yi ana ihu, hakan yana sa shi nishaɗi? Allah dai ya kyauta maza masu yawon gidan kallo. Amin. Rana haka Salma ta yi ni tsokana a Adawiya, wai da gani ta faɗa tarkon ƙauna. Ita dai sai dariya take yi, don ba ta da bakin kare kanta. Duk da ba haka nata hasashen yake ba. Kwanci tashi ba wuya, har gashi Adawiya ta kammala secondary school, ta soma zuwa computer training kafin result ɗinsu ya fito. Yau ta dawo gida a gajiye, ta zube a falo ta dafe kanta, wanda take jin kamar zai rabe mata gida biyu. Mai babban suna mazumunciyarki ta haihu yanzu, ta sami 'yan biyu dukkansu maza. Kuma ki sauri ki isa tun kafin makiran matacen ta kashe mata su da guba. Wata irin zabura ta fice waje da gudu tana kwala direba kira. Sai gashi ya iso a ruɗe. Faɗi take, "Gidan Anti Hindu." Da sauri ya ribas da mota suka fice. Ummi ma ta fito a gigice jin yadda Adawiya take kwala direba kira, dan bata ma san ta dawo daga makaranta ba. Sai dai kafin ta iso har sun fice daga gate ɗin.
Sai ta ƙarasa gurin mai gadi ta ce, "Babu, me yake faruwa ne auta take ihu?" Cikin girmamawa ya amsa, "Hajiya, na ji dai tana faɗin wai gidan Hajiya Hindu za su je." Sai ta juya tana zancen zuci, to ko lafiya? Allah dai ya sa mu ji alkhairi. Jiki ba ƙwari ta zauna a falo, tana zama wayarta ta yi ƙara. Ganin sunan mijin Hindu ya sa jikinta ya ɗauki rawa. Sai dai jin abin da ya gaya mata na cewar Hindin ta sauka lafiya ya sa ta yi hamdala, sannan ta gano sanadin fitar Adawiya a gigice. O, auta manya, halinta sai ita. Maimakon ta tsaya ta sanar da ni sai kawai ta fice kamar yaƙi? Allah ka nuna min ranar da za ta natsu ta bar yin abin yara. Suna isa direban ko gama fakin bai ba Adawiya ta balle ƙofar ta fito, ta ƙarasa ciki da gudu ko gyale babu a jikinta. Shigar ta falon ya daidai da ɗaga fida da Hajiya Karima ta mai cike da madara za ta ba wa Husaini, wadda ta riga ta zuba poison. Aiko ta daka tsalle kamar wata 'yar China ta bige fidar, ta faɗi ƙasa, murfin ya buɗe ya soma bulbulewa. Sai ta yi saurin ɗaga gudun kada ta zube gaba ɗaya ta rasa hujja. Ita kuwa Hajiya Karima jikinta babu inda baya rawa tsabar firgici. Na shiga uku, an yarinya nan mutum ce kuwa? Ta faɗa cikin rawar baki. Wani irin kallo Adawiya ta sauke mata, sannan ta ɗauki yaron daga jikinta. Kana ta ce, ki tanaji bayanan da zaki wa 'yan sanda. Sai kawai ta shige ɗakin Hindu ta barta nan zaune kamar wata kayan wanki. Hindu ko tana fitowa daga wanka ta yi tiris, ganin Adawiya zaune, ga kuma hawaye jage-jage a fuskarta. Cikin rawar jiki ta isa inda take zaune ta dafa ta, ta ce, "Auta Ummi, me ya faru?" Maimakon ta amsa mata sai ta fashe da kuka mai sauti. Gaban Hindu ya kuma yankewa ya faɗi ras. Ta zauna a gefenta jiki ba ƙwari, ta kama hannunta ta rintse gam, ta ce, "Faɗa min damuwarki Adawiya. Ko biki so na samu ƙaruwar 'yan biyu ba ne?" Da sauri ta girgiza mata kai tana jan hanci, ta ce, "Tunani nake yi. Da a ce Hussein ya rasu ya zaki ji a ranki?" A dabarce Hindu ta ce, "Auta Ummi, wani abin ne ya faru?" "Eh," ta amsa. Sannan ta bata labari tun daga sanda ta ji Ankula Habibullah ya mata magana a falo, zuwa sanda ta ceci yaron a hannun Hajiya Karima. Sannan ta ɗora da cewa, kuma ina roƙonki da girman Allah da manzansa, kar ki sanar da kowa wannan zancen. Ita za ta faɗa da bakinta idan ta ji azaba. Autar Ummi, kina ganin rashin ɗaukar mataki ba zai kuma bata dama da wata rana za ta kuma dawa ta cutar da su ba? Ta ɗan yi jim tana nazari, kana ta ce, bana tunanin za ta kuma samun kuzarin da za ta sake cutar da su, saboda yanzu haka tana cikin ruɗanin kama ta da nai, sannan tana da fargaba kada Alhaji ya ji, kuma tana mugun tsoron 'yan sanda. Tana can yanzu haka tana ta faman zare ban ɗaki. Ta ƙarasa magana cike da dariyar mugunta. Hawayen da yake makale a fuskar ta ya zubo, ta sa hannu ta share tana ci gaba da dariya. Sai yadda ta kama kunnenta ta ja, tana faɗin, Allah ya shirye ki Adawiya. Amin. Allah ya ci gaba da ba mu kariya baki ɗaya. Amin anti, ita ce babbar addu'ar da ya dace mu ta yi kawai, don ita ƙaddarar Allah wanzazziya ce, idan ta zo babu wani tsimi babu dabara sai na Allah. Haka ne, to Allah ya datar da mu. Amin. A ranar Salma da Ummi suka iso, sai murna suke suna hamdala ga Allah. Adawiya ko tun shigo wasu da sun haɗa idanu da Salma sai ta sa dariya. Ummi ta dube ta tana mata da kuwa, ke kin ci gidanku auta. Ya zaki sa mutum a gaba ki ta masa dariya kamar wata mai tambotsai? Dariya ta kuma kwashewa da shi har tana riƙe ciki. Ummi ta zabura ta yo kanta, sai ta kwasa da gudu ta bar ɗakin. Ummi, ki banni da ita, na san abin da take wa dariya, kuma zan ci mutuncin ta in bata kiyaye ni ba. To ai kun fi kusa. Ni dai na ido. Da abin da suke Hindu tana kallon Salma ne, can kuma ta kauda kanta gefe tana dariya ita ma ƙasa ƙasa. Can kuma ta ce, eh, ai dole auta Ummi ta miki dariyar murna, ashe mun kusa samun wata ƙaruwa. Cikin kunya Salma ta miƙe ta faɗa toilet, su kuma suka sa dariya ita da Ummi. Allah ya raba lafiya. Amin umminmu. Fitowar da Adawiya ta yi a hanzarce suka yi mugun karo da juna, ta kokwalla wata irin ƙara ta zube a ƙasan gwiwarta, domin ta yi mugun tsorata da ganinsa. Cikin hanzari ya ɗaga ta yana faɗin, "Sorry Rabi'a, baki ji ciwo ba ko?" Sai ta zame jikinta daga hannunsa tana dafa da ƙirjinta. Ta riƙa yin baya-baya idanunta yana kan shi, har ta shige kicin ta kulle. Shi ko ya dafa kai sannan ya cije leɓensa, ya yi murmushi mai sauti yana faɗin, "Ina son ki pretty." Sai kuma ya matsa fuska ce, Allah kin wuce pretty, ke beauty ma za a ce da ke." Sai kuma ya saki dariya dunkule hannunsa ya naushi iska. Kana ya ce, "Amma fa Hamid ɗan iska ne. Yanzu wannan zan kaɗaɗɗiyar budurwa yake kira da ƙwaila?" Eh, na kira ta da ƙwaila. Kai kwanso ma sunanta daga yanzu, don ƙwaila ma ta fi ta komi. Murya Hamid ta doki dodon kunnensa. Ya juyo yana jifarsa da harara. Mantawa kai, fara ce ma ƙarshen rashin komai. Eh, hakan ma ya fi daɗi ai. Sai ya kai masa naushi ya kauce da sauri yana dariya. Zan gyara maka zama ne Hamid. To Mr. Love, ina saurare. Bai kula shi bai shige ɗakin Hindi yana sallama. Hamid ya bi bayan shi yana tsokanar shi. Adawiya ko na shiga kicin ɗin ta jingina da jikin bango, ta limshe idanunta sai murmushi take yi. Sai kuma ta ɗan motsa leɓanta kaɗan tana faɗin, gaskiya kyakkyawa ne.
Ina son. Sai ta yi saurin buɗe idanta, ta dafe baki tana girgiza kai. Jin motsin za a shigo yasa ta yi saurin buɗe ƙofar baya ta fice zuwa ɓangaren Hajiya. Kairi ta samu zaune tana ta kallo. Bata dubi inda take ba, ta wuce kicin inda take jin motsi, da alama Hajja ce. Kairi ta ja dogon tsaki tana faɗin, shishshigi ba kwarjini, banza 'yar maula kawai. Bata ga dawowarta ba, sai saukan mari kawai da ta ji akan fuskarta. Ta dafe gurin tana laliban hanya saboda ganinta ne ya ɗauke na wucin gadi. Tana ko samun hanya ta ɗiba ta arce har tana tuntuɓe, yatsanta ya fashe, amma ko dubawa ba ta yi ba. Burinta kawai ta kai ga tsira daga shan marukan Adawiya, domin har yanzu bata manta da artabinsu na kwanaki ba. Ita ko dariya ta sa tana dafe ciki tana nuna hanyar da Kairat ta bi da gudu. A daidai lokacin kuma Hajji ta fito ɗauke da babbar kula. Ganin Adawiya na dariya ya sa ta koma kicin ɗin da hanzari, jikinta hakiyar ma yake, saboda jin sautin dariyar ta wata iri kamar ba ta mutane ba. Sai ta shigo kicin ɗin ita kuma a nutse, Hajja ta ja baya. Hajja, dariyar nawa ne ya baki tsoro ko me? To bari ki ji abin da ya sa ni dariya. Tana gama ba Hajja labari ita ma ta soma dariya. Ta ce, amma Rabi'a kin yi mugun tsorata min ƙawar hira. Ita ma ta yi dariya ta ce, ai gyara mata zama nake yi, kuma yanzu muka soma buga gem ɗin. Har sai ta dawo cikin nutsuwar ta zan sarara mata. Lallai hakan yayi kyau 'yar albarka. Allah ya baki sa'a saita mata tunaninta ta bar yi wa mutane fitsara. Amin Hajja. Ranar suna yara suka amsa sunan Hassan da Husaini. Wannan rana an yi ɓarin naira, mutanen arziki suka yi ta zuwa suna kwasar gara. Hajiya Karima kan kamar za ta haɗi zuciya ta mutu don tsabar baƙin ciki. Ga Adawiya ta kasa ta tsare, ta hana ta halaka su ko ta ji dama-dama. Dan da zarar ta doso ɓangaren Hindu, sai wani irin hucin zafi ya dame ta. A dole za ta koma tana tsinewa Adawiya. Gashi ta je gurin malamanta sun kasa gano dalilin afkuwar hakan. A dole tana ji tana gani aka gama taron suna cike da nasara. Alhaji Muktar ko dan daɗi ya biya wa Abi, Ummi, Adawiya, Mushafa'u, Abba, Mama da kuma Salma kujeran Maka. A cewarsu da zarar Hindu ta gama wanka za su wuce umara, kuma ba za su dawo ba har sai sun yi aikin haji, wanda yanzu saura kimanin watanni 6 a soma tafiya. Labarin ya yi mugun jefa Hajiya Karima cikin ruɗani, wanda a take jinin ta yi mugun hawa, da yanke jiki ta faɗi aka kwashe ta asibiti. Da kyar likitoci suka yi nasarar ceto ranta, amma fa ta ji jiki sosai. Kairu ko sai kuka take gwanin ban tausayi. Kakar su Hindu, wato mahaifiyar mamansu, ita ce take kula da ita tare da yaran. Hajja ma ba a barta a baya ba. Ga Ummi tana ta yi mata aiki akai-akai na kayan gyara da samun ruwan nono. Saboda Alhaji Muktar ya ce ba za a ba yaran shi madara ba, nonon uwa ya fi komai inganci a jikin jariri. Ita kan Adawiya tarewa ta a gidan. Makarantarta ta Islamiyya da kwamfuta ma daga nan take zuwa ta dawo. Ummi ta yi mitar har ta gaji cewa gidan ya mata girma ita kaɗai, amma ta ƙi komawa. A cikin 'yan kwanakin nan suka yi mugun shakuwa ta ban mamaki da Hamid, yayin da duk sanda suka haɗu da Haidar ko ta ji muryarsa sai gabanta ya faɗi, ga kuma wani tausayin shi da take ji a cikin ranta. Zuwa lokacin ta gama ganewa ta afka kogin son shi ne, abin da take ta ɓoya kada kowa ya sani, domin a ganinta ba ƙaramin zub da aji ba ne mace ta fidda soyayyarta a fili ga namiji. Shi ko Haidar ya ƙi sanar da ita ne, saboda ganin yake kamar tana jin tsoronsa, ya fi so su saba da juna sosai kamar yadda ta sake da Hamid. Yau tana zaune a cikin gadin, laptop a gabanta tana ta assignment, gefenta kuma haɗaɗɗiyar iPhone ɗinta ce inda take sauraron cool music. Sai gyaɗa kai take yi abinta cike da nishaɗi. Shi ko yana zaune akan baranda, duk hankalinsa baki ɗaya yana kanta. Kallanta yake yana doka murmushi, zuciyarsa sai ingiza shi take akan ya isa wurinta, amma muskilancin shi ya hana shi motsawa. Ya ɗan kulle idanunsa yana mai tasbihi a cikin ransa. Yana buɗe sai hango Kairat zaune suna fuskantar juna, da alama wani abu take koya mata a kwamfuta. Duba da yadda take ɗagowa time to time tana magana. Mamaki ya cika shi. Yaushe Kairat ta yi hankalin da har suka zama ƙawayen juna? Lallai gaskiyar Hajja ce da ta ce yarinyar nan tana tare da baiwa wadda ba kowa ne zai gane hakan ba. Sai idan an zauna da ita a guri ɗaya ko da na kwana 2 ne. Yana nan zaune yana kallon su, wutar ƙaunata ko na ci gaba da ruruwa a ruhinsa. Zuwa can ya ga sun miƙe, Adawiya ta ruga da gudu ta rungume wata budurwa da alama ƙawarta ce, sai murna suke ita da budurwar, ko kafin ya ankara sun shige ciki. Sai ya sauko ya bi bayan su cike da ƙwarin gwiwa. So yake a yau su so mu ƙulla alaƙa ta abota, in ya so da zarar sun saba da juna sosai, sai ya samu hanyar da zai sanar da ita sirrin zuciyarsa. Yana shiga falon daidai da ta fito daga kicin ɗauke da tire ɗan madaidaici wanda yake shaƙe da kayan motsa baki. Gabanta ta ji yayi mugun faɗuwa. Take jikinta ya soma rawa. Sai ta tsaya cak tare da sauke kai ƙasa. Ta riga ta san Aliyu ne ya zo gurin, tunda har ta ji jikinta ya canza. Sai ta turo baki ta ɗan saci kallon ƙofar shigowa. Tsaye yake, ya harɗe hannayensa a ƙirji, ya zubo mata idanu ba ko ƙiftawa. Sai ta ƙara daburcewa, gabanta na ci gaba da harbawa.
Ta mai da kanta ƙasa ta kasa cire ƙafarta. Ta yi saurin mai da kanta ƙasa ta kasa cire ƙafarta. Shi ko ta kowa ya a hankali har ya so inda take tsaye. Ya miƙa hannu ya amshi tiran. Sannan ya matsa dab da kunnenta ya ce, "To ko ni dodo ne da kike jin tsoro na har jikinki yake rawa haka?" Wani irin yar ta ji a jikinta, ta yi saurin ja da baya ba tare da ta amsa ba. Shi kuma sai ya ƙara matsowa. Za ta gudu ya take mata ƙafa, ta yi saurin rintse idanunta don azaba. Ya saki murmushi mai sauti, hakan ya sa ta buɗe idanunta tana hararar shi. "Wow, beauty, kin fi kyau a haka fa. Ci gaba da min abin da Allah." Sai ta turo baki, sannan ta ɗan maraice fuska ta ce, "Ka ɗaga min yatsu kada ka ji min ciwo." Da sauri ya ɗaga yana kiran, "I'm sorry, da zafi ko?" Wani irin kallo ta sauke mishi, ta yi gaba, shi kuma ya biyo bayanta yana dariya ƙasa-ƙasa. Ta zauna a gefen Maryam tana yamutsa fuska, sai ta yi mishi mugun kyau a haka. Shi kuma ya aje tiran akan tebur da ke gabansu. Yana ƙoƙarin buɗe robar Coke, ta yi saurin riƙe hannunsa, sai kuma ta saki da hanzari tana rufe yatsa. Murmushi ya mai burgewa, ya ja baya zauna a kujerar da ke kallonta. Ya kai dubansa inda Kaira take zaune, wacce tun ɗazu ta saki baki da hanci kawai tana kallon abin al'ajabi. Wai yau yayi Haidar ne yake nuna soyayyar shaka a zahiri ba ko kunya? Ke tashi ki ba mutane guri. Kina wani kallon mutane idanu buɗe ba ko ɗigon kunya. Magana shi ya katse mata tunani. Da sauri Kairi ta miƙe ta bar gurin tana dariya. Shi kuma ya cije leɓensa yana bin bayanta da harara. Ƙawar kin iso lafiya? Ya ce da Maryam, wadda a kallo ɗaya ta ga dacewarsa da Adawiya. Lafiya lau, ya ofis da ayyuka? Alhamdulillah, amma ba daɗi kam. Ayya, to Allah ya taimaka. Amin, na gode. Adawiya da ke sauraron sa ta ɗan motsa a sannu cike da kilas. Ta zuba wa Maryam abin sha sannan ta miƙa mata. Kana ta buɗe wata kwantena mai ɗauke da dambun nama. Ta zuba mata, sannan ta tura mata gabanta tana sata kallon Haidar, wanda ya yi wani irin balas ya kafe ta da manyan idanun shi. Godiya nake, aminiyata. Sai ta yi murmushi ba tare da ta ce komai ba, don haka kawai take jin wani irin mulki da isa na shigarta. Sosai ta takura da zaman shi a gurin, duk motsin da za ta yi idansa na kanta. Tana son gudu, amma kuma ta kasa tashi, domin ƙafafuwarta ba za su iya ɗaukar ta yadda take so ba. Hira suke da Maryam kamar sun daɗe da sanin juna, ita dai komai ta kasa cewa, ko da kuwa sun sako ta a cikin hirar, iyakarta ta gyaɗa kai ko kuma ta girgiza. Sai ta zama wata kurmar ƙarfi da yaji. Isowar Hamid wajen ne yasa ta ɗan ji kuzari. Ta tashi da sauri ta shige ɗaki. Hamid ya dariya yana nuna Haidar. Da kyau, nawan ya soma bada assignment kenan. To Allah dai ya sa a yi nasara. Haidar ya haɗe fuska sannan ya wulla masa harara. Ya ce, "Kai fa banza ne wallahi. Gashi nan daga zuwanka ka kora mana abokiyar hira. Ko ƙawarmu?" Maryam ta yi ɗan murmushi sannan ta gyaɗa mishi kai. Hamid ya taɓe baki sannan ya nufi gurin dining yana cewa, "Kai dai ka tsaya kallon ruwa kwaɗo ya maka ƙafa. Bakinka ya bi rariya." Dariyar da Hamid da Maryam suka sa a lokaci ɗaya ne yasa ya tashi ya ba su guri don bai da lokacin su. Ƙawata, me yake faruwa? Kamar na me fa? Tsakaninki da guy ɗin can mana, Haidar. Oh, ba komai, illa zumunci ne kawai a tsakaninmu a matsayinsa na ɗan mijin Anti Hindu. Ba wannan nake son ji ba, tunda kin fi kowa sanin inda na dosa. Sai ta miƙe za ta shige toilet, Maryam ta fusgo ta ta dawo da ita. Me haka Maryam? Mele ne, ‘yan rainin hankali kawai. Yau dai da jin faɗa kika zo kenan. Ban sani ba. Sai suka yi shiru suna kallon juna, kowa da abin da yake saƙa a ran shi. Adawiya ce ta katse shirin, ta hanyar dafa kafaɗin Maryam ta ce, "Ki yarda da ni ƙawalli, Allah babu komai a tsakaninmu. Hasali ma ba ma magana sam da juna. Yau ne na ga yana son ya kawo ƙarshen 'yar shariyar da ke tsakaninmu. Ni kuma ban ji zan iya sakewa da shi ba. To akan me ba za ki iya ba? Sai ta yi shiru, zuwa can ta ce, "Manta kawai ƙawata." Dole ki ce haka mana. Tunda kin san baki da gaskiya, kina ɓoye sirrinki. Ni ko na abu ɗaya yake a gare ki. Ya salam ƙawata. Me na miki dan Allah? Ɓoye min sirrin zuciyarki da kike yi, alhalin ba haka nake miki ba. Oh, Rabbi, ke ni fa ban gane inda kika dosa ba. Za ki gane ne yanzu yarinya. Zuciyarki ta kamu da son shi kina ɓoye min. Ko ba haka ba ne? Sai ta kau da kai gefe ta amsa kamar mai ciwon haƙori. Eh, haka ne, amma ni ce nake son shi, shi bai ma san ina yi ba. Don haka na ɓoye abin a raina saboda gudun kada ya gane ya wulaƙanta ni. Haka kuma na ƙi na sanar da kowa ne, don ba na son by mistake ya ji, aji na ya zube. Da fatan kin fahimce ni yanzu. Eh, na fahimta, amma ina da ƙorafi. Na me kuma? Na yadda baki ɗauke ni da muhimmanci ba, kika yi ta ɓoye min sirrinki, alhalin ni na a bayyane yake a gare ki. Kada fa ki manta, ke ce ta farko da na so sanar miki haɗuwata da mai Ustaz, kuma kika bani shawara mai kyau, gashi yanzu ina ta cin moriyarta. Soyayya mai tsafta ya kan kama a tsakanina da shi. I'm sorry my lovely friend, ba zan ƙara ɓoye miki komai nawa ba daga yanzu. Allah ya sa, wallahi kin ji na rantse, ba zan kuma ba. To na yadda.
Yauwa, thank you bestie. You are welcome there. Sai ta ɗan ƙara yin ƙasa da murya ta ce, ƙawata, yanzu me mafita? Don abin kullum ƙara ƙaruwa yake, har bana iya controlling ɗin kaina. Da na gan shi fa jikina yake kama rawa. Maryam ta yi dariya sosai har da ƙwalla, zuwa can ta tsagaita ta ce, ai ni hakan ya yi min daidai wallahi. Dama na daɗe ina addu'ar Allah ya sa miki so mai zafi, ki ji abin da muke ji, ko kya bar mana iskanci da ganin zaƙewar mu. Duka ta kawo mata. Maryam ta miƙe da sauri ta nufa hanyar fita tana faɗin, bari na je na sanar masa halin da kike ciki don shi ne kawai mafita. Aiko a guje ta biyo bayan ta tana son kama ta, amma ina, har ta fito surrounding ɗin gidan.
To ai faɗuwa ce ta zo daidai da zama Rabi'a, don shi ma Haidar ya kamu. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.